Ƙarƙashin dokokin jiha, Shari'a Commission Laws, akwai section 8 na Shari'a Commission Law na aka tanadi ayyukan commission. Insha Allah za a ba ku copies na ayyukan da za su gani. Daga cikin ayyukan akwai buƙatar a karanta dokokin jiha kamar Penal Code da shauran dokokin da suka shafi al'umma don a ga cewa an gyara su sun tafi daidai da tsarin shari'ar musulunci. Sa'ilin nan kuma a ba gwamnati shawara akan irin matakan da ya kamata a ɗauka domin samar da rayuwa mai albarka ga al'umma. Gwamnati ba ta iya tafiya ita kaɗai. To saboda haka tana buƙatar shawarar masu hankali su duba su ga me ya kamata a yi, sai su ba gwamnati shawara. Ita kuma gwamnati sai ta aiwatar. To haka rayuwar mu da abubuwan da ake Shari'a Commission yake kenan. Mu za mu ba gwamnati shawara ga abubuwan da ya kamata ta yi, an gani da aka yi za a taimaka ma tafiyar al'umma. To wannan sai gwamnati ta aiwatar a ƙarƙashin Shari'a Commission ke a commission ke. Kuma haƙƙin Shari'a Commission ne a ƙarƙashin sashe na 8 na dokar Shari'a Commission ta ba Judicial Service Commission shawara, JSC, akan yadda training ya za a ma alƙalai da kuma irin yadda za a tantance alƙalai wajen ɗauka za a ɗauki alƙalai. Su wa ya kamata a ɗauka a zama alƙalai. To sakamakon haka ne take da haƙƙin za ta shirya jarabawa da interview na alƙalai da kan da ke son zama alƙalai, sai ta fidda waɗanda suka cancanta, sai ta tura ma Judicial Service Commission. Ita Judicial Service ita ke da haƙƙin ta naɗa su a matsayin alƙalai. Aikin Shari'a Commission tantance su ta ba da su. Kuma wannan shi ne haƙƙin da Shari'a Commission ta daɗe tana yi tsawon shekaru 23. Kuma za mu ga cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da yawa alƙalan da aka riƙa samu yanzu daga baya za ka ga alƙalai ne waɗanda suna sun san abin da suke yi. Saɓanin irin da masu ilimi ne sai da aka yi jarabawa suka ci jarabawa. Waɗanda ba su da ilimi za su iya tsallake jarabawa na Shari'a Commission. To kuma aikin Shari'a Commission ne a ƙarƙashin dokar Shari'a Court Laws ta gabatar da shirya wannan jarabawa da interview, ta ba da wannan recommendation ga Judicial Service Commission cewa ga waɗanda suka cancanci a ba su alƙalai. Sannan kuma aikin Shari'a Commission ne ta ba Grand Kadi shawara akan dokokin kotuna. Ya za a tafi da dokokin procedure nasu da practice ɗinsu, yadda za su dace da koyarwar shari'ar musulunci. Aikin Shari'a Commission ne ta ba da wannan. Sannan kuma su ce ta taimaka wa Grand Kadi wajen general supervision na kotuna. Inda duk aka yake buƙata a mai da hankali kan shi za a shari'a commission za ta ba da shawara, za a duba wannan ɓangarori. Waɗannan su ne ayyukan Shari'a Commission a dunkule. Sannan yanzu tun da Shari'a Commission ta farfaɗo, akwai ƙalubale da yawa gabanta. Daga cikin ƙalubalen gashi, dole ne yanzu za ta fara de novo. De novo kalma ce da ake amfani da ita a law, tana nufin tun daga tushe. Yanzu ta zama kamar sabuwa da za ta fara aiki. Domin mamaye ofis ɗinta da aka yi da kwashe ma'aikatan ya sanya yanzu ba mu da record. Duk record ɗin da Shari'a Commission take da shi tsawon shekara 24 yanzu ya ɓace. Saboda ai ba hannun ba aka zuba bayan da aka yi akwai mun zo muka an occupy constitution na. Muna da library da shi kanshi library yanzu sai an je ba. To kaga duk sai mun sake waɗannan. Mun nemi library za mu sako, sannan shi kuma record sai dai mu bisa da abin da muka yi za mu yi shi kanshi za mu bisa. Abin da aka riga ya wuce kenan abin da ba a magana. Sannan kuma yanzu akwai kotunan da ba su da alkalai, kuma akwai buƙatar a cika waɗannan wuraren. To ƙa'ida ne sai an yi ma wanda duk zai zama alƙali a cikin jihar Katsina, ƙa'ida ne sai an mai jarabawa. Shari'a Commission za ta jarabawa, ta musu interview, su inda waɗanda suka cancanta, sai ta tara sunayen sai ta tura ma Judicial Service Commission. Judicial Service Commission su kuma sai su appoint ɗinsu, sai a ba su appointment sai su. Wannan shi ne tsari na doka. To kaga akwai buƙatar a gaggauta yin wannan domin a samu cika waɗannan vacancies. Sannan akwai da'awa kwamiti da muke da su a local government, kusan 33 local government. A da muna da da'awa members, kuma mukan tara su a yi musu, musamman azumi ya gabato, Ko da akwai wani abu da ya taso kamar election, so sai mu kira su mu ce to akwai buƙatar ku zo masallatai da sauran wurare ku yi mutane wa'azi ga yadda ya kamata a yi don a samu zaman lafiya wajen zaɓe ko a samu zaman lafiya wajen tafiyar da abubuwa. In azumi ya zo, ga yadda tafsirin azumi ya kamata ya tafi, musamman ganin yadda yanzu rayuwar karatu ta shiga tashin hankali. Malaman sun yawaita, hayaniyar ta yawaita, so ana buƙatar direction. To sai mu ɗan shirya musu workshop a gwada musu to wannan shekara ga inda ya kamata a mai da hankali domin wayar da kan jama'a a samu zaman lafiya da matsalar tsaro. To muna shirya irin abubuwa. Wannan matsalar da ta afku ta ci rashin lafiyar shari'a commission ya sa shekara 2 kenan ba mu samu yin irin waɗannan ayyukan ba. To yanzu ga baki ɗaya ma dai maganar da'awar ta wargaje. Tunda ai yanzu ba mu san inda suke ba suna bayani. To shi ma kaga sai mun sake farfaɗo da su, a sake neman members ɗin. Kuma ofisoshi yanzu dole a nemo musu ofisoshi, ba mu san ya wancan ofisoshin da suka ƙare ba. Eh, to saboda haka shi yasa muke na aikin yana da dama wanda za a ɗauki aka, amma in Allah ya so, tunda doka tana nan ga kuma tanadin da ke ciki, gyaran da aka yi a ciki bai da yawa. Abin da kawai aka cire a cikin dokar shine an cire maganar zakka da waƙafi daga ƙarƙashin shari'a commission tunda an kawo kuma hukuma. An cire maganar hizba tunda an kawo hizba. Shi ma wannan kuma wato da an tsaya an karanci abu bai da matsala. Saboda ai ba a ce shari'a commission ta kafa hizba ba. Ba a ce shari'a commission ta buɗe ofishin zakka ba. Abinda aka ce ta ba gwamnati shawara yadda za a iya tsara kwamitin zakka, a tara zakka, a raba zakka. Ta ba gwamnati shawara yadda za a kafa hizba ta tafi cikin natsuwa yadda ba za a samu matsala ba. Abinda kawai da ake shari'a commission kenan. Kaga nan wani kamar advisory role da take play. To amma sai aka yi tsammanin kamar aiki ne ake take za ta kafa ko za to ala kulli halin da an cire wannan daga cikin shi kenan an hutashe mu.